Mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana harkoki daban-daban inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da wani lokacin nishaɗantar da ku masu kallon mu. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne kan abin da ya shafi dimokuraɗiyya da kuma tattalin arziki a Najeriya, wanda kawar yanzu ana ta dambarwa daban-daban, kama daga a jam'iyyun adawa da ke ci gaba da fuskantar manyan ƙalubale a kotuna, har ma da ita hukumar zaɓe ta INEC wanda take ci gaba da kafa ƙa'idoji daban-daban, wanda ita ma akwai wata shari'ar dai da ke gaban a wato kuliya, wanda ake duba wato 'yancin jam'iyya na ba su sarari da kuma dama waɗanda suka rasa takara a wasu jam'iyyu su a ɗunguma kuma zuwa wata jam'iyyar, wato bayan 10 ga watan Mayu. Akwai kuma wata kotu a ta tarayya a jihar Kogi waje ta a soke rijistar ma ita wannan babbar jam'iyya ta adawa, ko kuma ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun adawa ta NDC, wanda Peter Obi da kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ke yi musu takara. Tuni kuma dama a jam'iyyun ADC da PDP duka suna cikin ƙalubale da matsaloli na shari'u daban-daban. To za mu kalli wannan da kuma yadda masana ke hasashe akan batun cewa watakila yunkuri ne na tauye ko na murkushe adawa don maida Najeriya kan turbar ko kuma tsarin a jam'iyya ɗaya, wato a single party system ko kuma one party system. To domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i mun gayyato masanin harkokin siyasa ɗin kuma shugaban ɗaya daga cikin ƙungiyoyin Arewa, wanda kuma kafin in gabatar da shi za mu ɗan so mu tafi hutun takaitaccen lokaci kaɗan. Idan muka dawo shirin zai fara, kuma kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutun na bayyana, na yi shimfiɗa game da maudu'in da za mu duba na dambarwar siyasa da tsaro da kuma tattalin arziki da Najeriya ke ci gaba da fuskanta, wanda kuma ana fuskantar wato zaɓen 2027, a inda kuma ake gani akwai ƙalubale ta bangarori daban-daban. Ita kanta dimokuraɗiyyar wadda ake ganin kamar bata huta ba, wanda kungiyoyi ko kuma jam'iyyun adawa ke ci gaba da fuskantar barazana daban-daban a gaban kotuna da makamantansu. Za mu kalli wannan da tattalin arziki da tsaro a cikin shirin namu na wannan yammaci. To kamar yadda na ce, idan muka dawo zan bayyana bakon a matashin ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya, kuma shugaban ƙungiyar ɗaya daga cikin ƙungiyoyin Arewa, wato Arewa Youth Assembly, kuma mamba ne a TSG, wato ƙungiyar nan ta goyon bayan shugaba Tinubu, wato Tinubu Support Group. Haka zalika kuma wato ɗan gwagwarmaya ne wanda kamar yadda na faɗa kuma ɗan siyasa a lokaci guda, wato Ambassador Abdul Dan Bature, wanda na tabbata ya sha shigowa musamman sashen Turanci na wannan gida, inda ya sha gabatar da shirye-shirye daban-daban, amma a yau mun karɓe shi a sashen Hausa. To Ambassador, muna maka barka da shigowa.
Na gode.
To madalla. Ina ga kafin mu dawo kan jam'iyyar ka ta APC, bari mu fara kallon jam'iyyun adawa da zarge-zargen da ake cewa wato jam'iyyar adawa ko kuma jam'iyyar ku ta APC ne ke bayan dukkan wasu ƙalubale da jam'iyyun adawa suke fuskanta a Najeriya, kama daga rigingimun ADC wanda ake ganin ya tarwatsa kan wannan haɗaka da aka shirya, wanda ya tilasta wa Peter Obi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ficewa daga jam'iyyar suka koma wata jam'iyya, inda ake ci gaba da rigima tsakanin ɓangaren David Mark da kuma wani Nafiu Bala wanda yake ganin shine halattaccen shugaban jam'iyyar. Akwai kuma jam'iyyu daban-daban kamar jam'iyyar Labour da PRP, duk suna fuskantar matsaloli na shari'a har yanzu. Kuma ga jam'iyyar Peter Obi ɗin kansa, wato NDC, wata kotu ta soke rijista wannan jam'iyya. Wasu na ganin cewa Tinubu ke so ya lalata harkar dimokuraɗiyya, ya mai da Najeriya a kan turbar one party system, jam'iyya ɗaya. Ya kake kallon waɗannan matsaloli?
To alhamdulillah, kuma na gode da wannan dama da ka bani. Bari maka magana yanzu a matsayina na ɗan gwagwarmaya, karansa siyasa.
Yawa, to da
Abin da ya shafe gaskiya. Ka san gaskiya fi sabilillahi, abun aka ce maka a dimokuraɗiyya ne, abu ne wanda take da tsarkakiya, wanda sai ka yi taka tsantsan, saboda yau in ka yi shimfiɗa mai kyau, wataran a nan kai kanka da ka zo ka kwanta.
Eh, gaskiya ne.
Shimfiɗan da kai shi da ka zo ka tarar. To abin da mu muka samu kama, most especially kamar mu matasa, Matasan ma na arewa. A mun sami kanmu ne a wannan hali da dan ce maka da ba ma jin daɗi gaskiya. Hali ne da ba mu ji daɗi ba, saboda dalili da aka samu abubuwan da ke faruwa nan dace kaza, nan dace kaza, ba kowa ba ne kuma ke jawo haka. Abin da ke jawo haka shine su karan kansu 'yan siyasan ba don Allah suke yi ba. Domin in ka duba ka gani, a misali yanzu ni in a gefen siyasa ni dan kungiyan TSG ne, gefen gwagwarmaya kuma ina jagoranta na ƙungiya na matasan arewa. To in ka duba ka gani, in muka ce bara mu sa kanmu a siyasa ba saboda irin wayannan damuwan da yake faruwa, mu ne da ta illa, saboda a duniya ba waɗanda suka riƙe siyasa hannu biyu kuma ya kamata su ci riban siyasa kamar arewa. Amma a je a dawo, a je a dawo, shimfiɗan da su Sardauna suka yi, sai wasu suka samu suka ji daɗin wannan shimfiɗan, sai mu aka zo zamanin mu kuma sai ba su mana wannan shimfiɗan ba.
To, na gane.
To kaga dalilin da
su an musu shimfiɗar amma su ba su
su ba su mana ba. To kaga dalilin da yasa muka sa kanmu kenan, muka ce to gaskiya bare mu kutsa mu saka mu a yi wannan gwagwarmayan da mu, mu dinga fahimtar da gaskiya da ƙarya, mu fahimci abin da yake ciki.
To idan na fahimce ka, kun shigo don ku gyara lamarin,
lamarin abubuwa kenan. Gaskiya fi sabilillahi, tun ma most especially yanayin da yake faruwa a A arewa.
arewa.
To kuma ka san siyasa, ka dinga duba koyaushe, ka dinga dubawa wani ina ne zaka bin da yafi maka yafi maka kyau.
Haka ne.
To a wannan tambayan da kamin na meye matsayin, ana gani kaman a gefen da nake supporting APC ita take supporting Wannan ce maka wannan ra'ayi ne na mutane.
APC, suke kitsa duka waɗannan.
A matsayin wanda kuma a matsayin su na 'yan adawa ko kuma a matsayin su na 'yan Najeriya, suna da ra'ayi, suna da dama su faɗa wannan ra'ayinsu. Amma gaskiya fi sabilillahi abu ne wanda ba haka ba.
Ba haka bane
ba. Haka bane. So in ka duba ka gani, a misali kaman wannan shi Bala Nafiu Bala ɗin nan na ADC, in ka duba gani ba dan ADC ba, dan APC bane.
Nafiu Bala. Eh, ba dan APC.
Tun can da ka samu dan ADC ne. To shin ADC ba su riƙe mutanen su ne da kyau, ko kuma ba su iya cancanta, ko kuma suna kawo mutane ne waɗanda ba su da riƙon amana ne? Kaga ire-iren irin wayannan abubuwa.
Wato Laifin su ne dai.
Laifin su ne da karan kansu, domin ya kamata ce suna tankaɗai da raraya wurin tsamo mutane masu riƙon amana da za su dinga shigowa fatin su, wanda za su yi amfani da su. In kuma suka sake ce suka ce mu ne ko kuma shugaban ƙasar mu ne ke yi, abin da nake ga maka yanzu haka, shugaban ƙasar mu shi ma yana kotu.
Yana kotu? Amma
Wasu sun kai shi kotu.
Eh, amma matsalarsa ai mai sauƙi ce.
To to in ka ce mai sauƙi, in ka ce mai sauƙi, san ce maka yanzu su ɗan adawan su ma su suka ɗauka nauyin kai shugaban ƙasar mu kotu.
ba kamar
To kaga Amma mu ba mu fito mun ce a'a, yan adawa su suka ɗauka nauyin kai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kotu ba.
Na gane.
A'a, mun zo na focus ne da niyan mu gani ya da mu kayar da wannan matsalan. A yana mu kawar da wannan matsalan kuma sai mu duba mu ga namu matsalan cikin gida, mu yi solving din shi, sai mu duba mu ga me challenges din da yake jama'a ke fuskanta. Saboda an ka duba a matsayin mu na yan arewa yanzu, ko kuma matsayina, yi maganan kai na mata, Matsayina, dalilin da yasa nake supporting shi Bola Ahmed Tinubu shine yana da agenda.
Na'am. Yana da agenda.
Yana da agenda wanda in mutum ya cire siyasa a ciki, ko mutum ko ya ƙi ko ya so, in ka kalla yanayin mulkin Tinubu da ka san cewa Tinubu yana da focus. A misali yanzu in ka duba wa'anda Tinubu ya ba su goyon baya, Tinubu ya fito kanshi tsaye bane kadai wajen ko yana da kuɗi, ko don ko yana da mutane, ko don ko yayi gwamna ce bare ya shugaban ƙasa, a'a.
To me?
Yana bin abin, yana mata bin abin a sannu a sannu, a hankali. kuma Mataki mataki, a hankali.
Mataki, mataki.
In ka duba lokacin da Tinubu ya fito ya ba ma Atiku goyon baya, abu ne wanda ba wai dai dun shi ya kaskanta bane ko dun shi bai kai ba, amma ya ga cewa ai sai ya ba ma wani goyon baya kafin shi ma lokacin shi daido.
Eh, haka.
Ana nan ana nan, bai sake ƙi ba kuma ya sake fitowa ya sake ba ma Malam Nuhu Ribadu goyon baya, a lokacin da Tinubu ya fi Malam Nuhu Ribadu a komai da ka sani.
Komai na siyasa.
Eh, amma lokacin da yake da ganin wannan lokaci fa na arewa ne, a arewa nan kuma wa ya kamata? A lokacin ka duba Malam Nuhu Ribadu a lokacin yana daga cikin matasa Masu integrity wanda a duniya da aka sa Malam Nuhu Ribadu a ciki. Amma Tinubu ya ga cewa Malam Nuhu Ribadu ya cancanta, Tinubu ya kawo shi.
Ya tsaye da shi.
Yes, ya ba shi goyon baya. To muna nan muna tafiya, kuma muka zo muka shiga wani matsayi a arewa wanda da Buhari ya fito, Buhari na da jama'a, Buhari na da komai, amma Buhari bai iya samun shugaban kasa ba.
Haka ne.
Buhari bai iya cin shugaban kasa ba.
Sai da Tinubu ya shigo.
Sai da Tinubu, muka je muka sami Tinubu, Tinubu ya sake shigowa a so uku ba. Tinubu ya ba mu wannan goyon baya. Don Allah, mai muke so?
Duk halarci ya yi wa arewa.
Me muke so? Yes, hakan nan Tinubu ba da goyon baya, kuma Tinubu na ba da goyon baya, Buhari na cin ƙuri'u biliyon sama da miliyon 10, bai zama shugaban ƙasa ba. Amma Tinubu na ba shi goyon baya, arewa muka samu a daidai lokacin da muka samu. Buhari na cin zaɓe kuma Buhari ya ɗauka mulkin gaba ɗaya ya ba ma arewa. Ya ce, "Arewa, ku je ku ji da matsalanku." Komai Buhari ɗan arewa ne bayar, shugaban custom, ministan Abuja, komai, jami'an tsaro, komai da komai Buhari ba ma 'yan arewa. Shin a lokacin mun yi amfani da wannan daman, mun yi abin da ya kamata mu yi?
Lallai ba a yi.
Kaga wayannan mutanen a lokacin suka yi a suka yi abin da suka ga dama, suka yi abin da suka ga dama, irin su ministan Abuja, shi wannan shugaban custom, Colonel Ahmed Ali, Takwarana, ba su yi amfani da wannan daman ba, ba su taimake mu ba.
Abinda suka ga Hamid Ali, eh.
Suka ce su ba 'yan siyasa ba ne. Matsayin da Tinubu ya gama wahala ya ba su ƙwallo kawai su ci kwallonsu. A lokacin kuma in kan lura ka gani, kai, Tinubu bawan Allah ne fa. A lokacin da Tinubu komawa Tinubu ya yi Lagos a mishe je kalmashe kafa.
Yana kallo.
Bai sa mana baki a mulki ba, yana kallo haka ya zira ido yana kallo muka yi mulki shekara 8.
Amma ya kakkawo, shi ya kawo mataimakin shugaban kasa da manyan ministoci, oho, na gefen su.
Na gefen su ba? Na gefen su.
Oho, na gefen su.
Wanda a ai ko Inyamurai ma ka lura an ba su, wanda ba su ma Tinubu, ba su zaɓe Buhari ba, ba su ma Buhari komai ba. Amma Buhari da yake mai gaskiya ne ya ba su, saboda incin su ne kowane state ya zaɓo ya kawo membobin executive council da suke ake kiransu ministoci. Tun da Tinubu ya saka nan bai sake ce mana komai ba, ba mu yi komai ba. To yanzu kuma da a zo, ya zo lokacinsa.
Dama ya faɗa, ya ce lokacinsa.
Ya lokacinsa ne kuma ya cancanta fa. Ya zo lokacinsa, shin ba za mu ba su goyon baya ba? Kaga dalilin da ya sa mu muke yin Tinubu kenan, saboda mutum ne wanda yana da ajanda. Ko daga gani yanzu haka mulkinsa, a abubuwan da dan ga maka yanzu haka, barin lissafo maka wasu mutane daga ɗaya zuwa biyu wanda Tinubu yake kawowa a mulki. Kaga kamar shi convener, yanzu muka yi magana na DG na Tinubu Support Group, shi wannan shugabanmu Abdullahi Yakasai.
Tanko ya Kasai, eh.
Yanzu muka yi magana ire-iren su. To in ka duba shi convener kuma, convener din na shi Tinubu Support Group wanda ake kiransa retired Honorable James Faleke. Kana da sanin cewa retired Honorable James Faleke ɗan arewa ne, amma Tinubu ya ɗauke sa ya kai sa Lagos.
Ya yi bashi takara.
Ya ba shi takara, ya ba sa matsayi, har yanzu yana wakiltan mutanen Lagos. Wa dai hakan ba Tinubu ba? Fi sabilillahi, ka duba daga kan irin ministoci da suke tare da shi, su jami'an tsaro, gefen tsaro, su ministocinsa da ka ga mutum ne wanda in ya kawo ka, in baka yi abin da ya kamata ka yi ba, da ka tafi. Ba irin na lokacin Buhari ba, mutum ya kai shekara 8 minista. Buhari ne kadai wanda ya kawo minista, minista ya kai shekara 8 yana kan mulki. Ba kai saka haka ba lokacin Tinubu. Ka duba irin waɗannan mutane da ya yi gefen tsaro yanzu. Bari ba na nake son maka maganan gefen tsaro yanzu. A gefe ne wanda mu arewa muka sa ido a kai. Da fa da ka samu arewa jami'an tsaro suna iya su yadda bindiga su gudu. Yanzu ba haka ba ne, yanzu ba haka ba. Kaga in ka duba yanzu, kaga da ka samu, in kaga soja bakin daga, da ga soja is well kitted, bulletproof din shi na nan, allowance din shi Tinubu ya ƙara yana nan. Kuma yanzu haka nan, ko sati da ya wuce an sake ɗiban sabbin sojoji.
Soja baya gudu yanzu a baki.
Ba soja baya gudu, baya gudu. Kuma ana dai samun wasu matsalolin fa wanda haka rayuwar ya fuskanta, wanda ko America da take faɗa yanzu haka da Iran, da aka samu tana samun na matsalolinta. Wannan abu nan da ya shafi duniya baki ɗaya. Amma wannan na maka magana single handedly shi Tinubu waye, individually Tinubu. Yanzu Mun ka duba, in soja ya gama aikinsa gaba ɗaya ya ritaya, maka bayani akan wannan agency kamar Military Pension Board. Military Pension Board fa, yanzu sojan kai ritaya, in ka zo karɓan kuɗinka, da ka samu ana treating soja ɗan gata ne, daga hotel da za su da shi, irin treating ɗin sanda yi da kuma yanayin kuɗin sanda da ba sa.
An daina ganin suna zanga-zanga.
Ba suna zanga, a'a. Yaushe kaga sojan suke zanga-zanga kamar daga polisawa ke yin zanga-zanga? Ba ga sojoji suna zanga, ba komai ba ne. Dalilin da yasa irin mutan da shi Tinubu ya zakulo yanzu, shi wannan Air Vice Marshal AVM Abdulrahim wanda yake leading Military Pension Board, da yake kasan ni muna faɗa ya faɗa faɗa gaskiya duk inda ya kamata. Mun fito mun kalubalance shi, ya ce mana mu zo mu ga inda wurin shi yake, ya ba mu dama. Muka yi research, wallahi mun duba mun ga at the end of the day idon mu ya zaga ya nuna mana cewa kaga wannan gini, kaga wuri kaza, kaga wuri. Muka ga cewa mutum ne wanda ya yi making reforms a ire-iren irin wayannan abubuwa.
Kuma dan arewa ne.
Dan arewa ne. Tuma ka duba shi dan arewa ne, ka duba shi kuma shi retired Honorable Jasper da nake maka magana, shi ma dan arewa ne. Ya zazzakulo, ya duba, ya ga ire-iren mun da muke yawan duba ma gwamnati ƙorafi, ya ce to ku zo ku ga me yake ciki. In kun ka korafin ku, da mu ci korafin ku, da mu san abin da yake ciki. Kaga a matsayin Tinubu ya zaɓo irin mutane.
To amma ba ku gaya masa matsalolin da ake fama na talauci da na ga baka yi magana?
A'a, in kana bin mu da ka samu ba ma barin wani abu unturned. Ba ma barin wani stone unturned. Duk wani abin da ya kamata mu faɗa, muna faɗan shi a lokacin da ya kamata mu faɗa. A lokacin da ya kamata mu faɗa, muna faɗan shi, saboda ai mu ɗin ne da mu koma wurin talakawan.
Eh, na ga kukan shirya taruka a lokuta daban-daban daban.
Mu ɗin muke koma wurin talakawan mu faɗa. Wannan na gama ka dai yanayin irin shi ko iyakan ƙoƙarin da Tinubu yake yi. Amma ka san Hausa suka ce in dambu ta yi yawa ba ta jin mai.
ba ta
Saboda dalilin da yasa shine a bayanin wannan magana kake magana kan cewa talakawa na wahala, maganan economy kenan. To in ka duba ka gani, Tinubu ya cire subsidy. Da ya cire subsidy, gwamnan da yake samun kuɗi, a misali kamar gwamnan da ake iya bashi 14 billion, yanzu Tinubu na iya bashi 45 billion.
Ninkawa sau uku.
Ya ninka musu kuɗi sau uku. Dalili shi sa Tinubu bai je ƙaramin hukuma ya ba ma chairman na local government ko kansila kuɗi ba. Kuɗi sai ta shiga nan gwamna kafin gwamna shi yake da wurimi ya ba ma chairman na local government kuɗi, ko kuma ya ba ma local government, kuma ya ba ma kansiloli kuɗi, kansiloli ya sanya dai da ƙananan sarakuna da sauransu. Kaga Tinubu ya riga ya yi abin da ya kamata yi. Kaga ya kamata mu koka kenan da gwamnoninmu da sauran mutane da ya kamata ba su yi ba. Ba Tinubu ba, domin da kamar Tinubu baya bayane da aka ce akwai matsala. Shin ni da kai mun sani rabonka da ka ji cewa gwamnatin tarayya ko kuma state gwamnoni sun je sun karɓa bashi, yaushe?
Ko sun kasa biyan albashi.
ba Ba a wai ka ji gwamna ya tashi ya je ya karɓi bashi, babu shi yanzu. Saboda dalilin me yasa?
Ana ba su
Shi sa Tinubu na ba su abin da ya kamata su yi. Su ne kawai da ya kamata a ce sun kuma sun ma talakawa abin da ya kamata su yi. To kaga ta wannan gefe Ba laifin Tinubu ba ne.
Ba laifinsa ba ne.
Da mu riƙe gwamnoninmu ne, da mu tambaye su me ya kamata su yi. To shi sa ga muke tasowa yanzu, muke son mu gaya ma jama'a, muke son mu gaya wa mutane akan cewa fa mu da karan kanmu mu gyara kanmu, mu san mene matsalan mu kafin nan mu ce komai da komai da mu ce ma Tinubu. Fi sabilillahi ba ma adalci. Kuma a matsayin mu na wanda muke magana da yawan mutane, da mu ci gaba da gaya ma mutane irin ayyuka da ƙoƙarin Tinubu ke yi. To a misali yanzu ban ka maka maganar state police ba. Kaga yanzu Tinubu ya ba da state police wanda jihohi da ƙirƙiro police, kuma jihohi za su ƙirƙiro kayansu. Wayannan jihohin nan kuma an ce an ba su dama, kai ne ka ɗauko ɗan angonku, ɗan garinku, ɗan ƙauyenku, ka kawo shi a bashi police, saboda shi san sirrin abu. To kaga ire-iren wani abu, don Allah mai muke son Tinubu yayi? In ka duba gefen infrastructure, kaga abin da yasa na ce muka ce muku Tinubu na da focus shine.
Amma kafin mu je ga infrastructure, wato gine-gine ko tituna, wannan state police ɗin nan, wato 'yan sandan jihohi, masana sun yi ta suka wannan al'amari cewa gwamnoni ne za su shaƙe wuyan wannan al'amari, ba zai yi tasiri ba.
Eh, to gaskiya fi sabilillahi shine gyaran da Tinubu ke yi ko kuma Tinubu ya yi, Dai yi wuya in Tinubu na son ya yi wani abu, gwamna ya taka masa. Saboda fa in ka lura irin mulkin Tinubu, ba mulki bane wanda yake da sakarci. Kaga ina son duk wani ɗan Najeriya da yake so ya yi suka akan maganan state police, don Allah ya ɗauka lokacinsa ya je ya duba kundin dokokin da Tinubu ya kawo a state police. Wato wannan kundin da dokokin da Tinubu ya kawo a state police, ka san baran ce 'yan siyasa ba za ka iya rasa su da irin abubuwansu ba, saboda shi gwamnan Najeriya ko kuma shi gwamnan Arewa ba shi da wani abin da ya dame sa in ba ya ga ya dawo kujeransa ba. Amma inda Tinubu ya tsara state police, to fa ba inda da iya a juya wa abubuwan, saboda ai bai sake magwamnonin komai ba. Eh, shi sa ina son
Amma an ce gwamna shi zai naɗa kwamishinan 'yan sanda, abin nan kawai shi IG yana kula da wasu abubuwa ne kawai kaɗan.
A su sake dubawa. Akwai Police Service Commission.
Ita tana nan za ta ci gaba kuma?
Ita take supervising wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Yes, ita za ta supervising wa'annan process din gaba ɗaya. Na ce maka ba su duba wa'annan dokokin state police.
An tsara su da kyau.
An tsara abubuwan da kyau. Dan ka daɗe, Tinubu fa shine yake in charge a gwamnatinsa. Tinubu ba irin shugaban nan bane
Ba cabals wanda suke juya gwamnati da aka yi.
ba Tinubu ba irin shugaban nan bane wanda da ce maka an ja signing signature sa, ko kuma wanda zai ce maku ku cire wannan minista. Daga zuwan Tinubu zuwa yanzu, minista nawa ya canja? That is to show you yana nan in charge.
Sun kai uku ko huɗu, eh.
Yana nan in charge, yana nan in charge a mulkinsa. Bara mu ce maka Tinubu is 100% ba, amma Tinubu yana nan yana iyakan ƙoƙarin sa na kabin da yi. So muna kiran jama'a da su je su duba state police nan, state police nan, su duba su gani irin dokokin da Tinubu ya sa a state police nan. Akwai inda an duba an gani hakan cewa in gwamna na son ya yi amfani da wannan daman na shi ya mai da shi harkan siyasa, jama'a da su ya korafi a kai, kuma jiha, kuma ita federal level da ta duba ta gani ta yi gyara a kai. So abu ne wanda muna son talakawa kafin su yi korafi su duba su ga waɗannan dokoki, mene shi state police din ya kunsa, wani dokoki shi state police din yake kai. Ina nan na takan zuwa, dan dinga zai zuwa gidan nan. Dan Allah yarda, dan muku fashin baki akan abin da ya shafi irin waɗannan abubuwan state police.
Yawa, za mu ci gaba da tattaunawa
Kai, ba ma state police ba, dan gaya muku, dan gaya ma mutane, da mu gaya ma mutanen duniya abin da Tinubu ya ba ma gwamnonin Arewa da gwamnonin Najeriya baki ɗaya, sai mun faɗa. Ko yanzu haka da nake maka magana yau, yau ɗin nan Tinubu ya approving hanyoyi a Najeriya. Ba abin ba jihan da Tinubu bai approving musu manya-manyan hanyoyi wanda sun ƙunshi wasu hanyar ɗin ga maka sun ƙunshi over 266 billion naira.
To, biliyan 200 da wani
Da wani abu, wasu hanyoyin Tinubu ya approving yau yau ɗin nake wannan magana da kai. Saboda dalilin da yasa shine mun ce, na ce maka ai ina ta kan ga maka cewa Tinubu na da agenda. Shin in ba infrastructure, ina da a yi? In aka zo aka ce maka shugaban kasa bai samo NEPA ba, bai samo hanyoyi ba, bai yi ba, ina ta ina da yi? In ba lokacin Tinubu ba fa, daga nan zuwa Abuja hanya bai yiwu ba, ba hanya. Shekara nawa ana nan?
Amma Buhari ya fara wannan hanya a yi tsakanin
Tun ma kafin Buhari ba a yi su ba, tun ma kafin. To daga nan zuwa Abuja shekara nawa aka yi lokacin Buhari? Ba ma gama ba.
Kusan 8 ɗin.
To je ka ganta daga nan zuwa Kano, ka ga yanzu zamanin Tinubu, ka je ka ga ya hanyar ɗin yake. To ban da wani hanyoyin, Tinubu na son ya yi linking duk Najeriya. Yanzu haka an ɗauko hanyar, baka sani ban ga maka, an ɗauko hanya daga Badagry zuwa Sokoto.
Eh, har Ilela na ga an fara hanya.
To ranka daɗe, in ba a yi wa'yan abubuwan ba, don Allah ta ina da fara? Domin kaga mai tumatur yana fitowa bakin gonansa zai sa a mota ya
Bari mu dasa aya, ambassador, mu tashi daga daidai wannan guri muka dawo daga hutu. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da shugaban ƙungiyar Arewa, wato a Arewa Youth Assembly, kuma memba ne a wato TSG, wato wannan ƙungiya ta goyon bayan Tinubu Support Group, wato Ambassador Abdul Dan Bature.
Youth Assembly.
Yana mana fashin baki da kuma warware zare da abawa akan dalilan da yake ganin Tinubu ya cancanta 'yan Arewa su goyi bayansa, kamar yadda shi ma ya goyi bayan Arewa a lokutan baya. Za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai dora. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa akan dimokuraɗiyya, tattalin arziki da tsaro a Najeriya tare da wato matashin ɗan siyasa kuma shugaban ƙungiyar Arewa, wato Arewa Youth Assembly, kuma mamba a TSG, wato ƙungiyar nan ta goyon bayan Tinubu a Najeriya, wato Ambasada Abdul Dan Bature. To ambasada, barkanmu da dawowa. To ɗazu ka ɗauko batun a yadda Tinubu yake shimfiɗa hanyoyi a Najeriya. Me ya bambanta shi da lokutan baya? Kamar wasu za su ce kana koda wannan al'amari. Akwai bambanci tsakanin Buhari da Tinubu a wajen magana hanya, duk da dai an yi zargin ya fifita kudu akan arewa?
To gaskiya
Akwai bambanci.
Fi sabilillahi, ba ma ba Buhari ba, dan ce maka tun daga zamanin Obasanjo ba mu samu shugaban ƙasa wanda yake da agenda kuma yake da focus kamar Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba.
Kamar shi Tinubu ba.
Dalilin da ya sa na ga maka haka shine, shi Tinubu in ya ce yana son a yi kaza ne, ga abin da yake so a yi, so duk adawan da zaka mishi, wannan abin da yake so a yi nan Sai ya tabbata an yi shi kafin dai juya ya kalla wani abu.
sai ya yi shi.
Wani baya distraction, baya wai wani abu baya girgiza mishi wani abu. Saboda shine yanzu kaga misali hanyoyin da yake faman ya hada arewa da kudu gaba ɗaya. Kaga in aka gama mana wannan hanyoyi, me ya rage? Kaga sai a je kan wuta.
Kaga a misali, da wani shugaban ƙasa da ya zo ya yi wuta, da yanzu Tinubu ya tsaya kan hanya, kaga da an mana wani abu. To amma duk shugabannin in suka zo, babu wani ajanda ne, babu wani komai, babu wani komai. A misali, ka duba ga abin da Wike ke yi yanzu a Abuja, fi sabidillahi.
A yana aiki sosai.
Wike ba dan kudu ne, daga can aka je aka ɗauko shi, amma da yake Tinubu na da ajanda, ka duba inda bin da Wike ke yi. To mu an ba ma dan arewan, zamanin Buhari an ba ma dan arewan.
Shekara 8.
Shekara 8 yayi.
Musa Bello.
Shekara 8 yayi. Ba mu taɓa yin asararren ɗan siyasa ko kuma minista a tarihin Abuja kamar wannan ministan ba.
Shi Musa Bello.
Shi Musa Bello. Ai Allah wadai muke da irin wayannan mutane, kuma su suka ci amanan Buhari. A mutum da muke ganin kamar Buhari mai kima, mai daraja, ire-iren waɗannan mutane da Buhari ya ba su matsayi, su suka kai Buhari suka baro shi. Kuma Buhari ya ba su baro su ceci arewa ne.
A ba su yi komai.
Eh, ba su yi komai ba. Yanzu ka duban da Wike ke ba da aiki ake, ka duban da ake aiki. Wallahi ko yanzu haka da na biyu sai da na samu wata flyover ana haɗa ta.
Eh, ana yi.
To wayancan din zamanin Musa Bello fa, wai ma inda wasu ke faɗa ma, wai ana iya yana iya ya mai da Buhari budget, ya yi aiki, ya mayar da Eh, ya mayar da kuɗi, ce ga kuɗi ya ragu.
kuɗi.
A ƙasa inda ake kamar Najeriya, inda ake kamar arewa, ana talauci, ana me ba kaza kaza, wai yana mai da kuɗi. To me da mu faɗa da irin wayannan mutane?
Gaskiya.
Wayannan mutane ai a koyaushe da mu ci gaba da Allah wadai
Ana ba su 5% ne idan suka mai da kuɗin, shi yasa wataƙila wasu suke yin haka.
To ka gani, wayannan mutane da ce ba su ci amanan Buhari ba? Wayannan mutane kamar Buhari mai daraja, ka duba da kima da gaskiya irin na Buhari, kuma har gobe Buhari mai gaskiya ne. It's just that bai samu mutane ba ne kawai masu riƙon amana.
To kafin mu je batun siyasa ɗin gadan-gadan, wataƙila da shi za mu rufe tabarmar shirin, mu duba batun tsaro. Ka ɗauko batun 'yan sandan jihohi, wanda kuma ana ganin matsalolin tsaron nan duka arewa ne, duk da Tinubu ya ba 'yan arewa duka su ne ministocin tsaro. Kafin ma Christopher Musa an yi Badaru Abubakar, yanzu ga Matawalle, ga kuma yanzu shi Christopher Musa. Akwai wani faifan bidiyon ka da ya zagaya kwanaki wanda aka ji kana kushe manufofin Christopher Musa. Shin me ya kawo wannan a kushewa, ko kana kan wannan batu, ko kuwa ka fahimci cewa akwai kuskure a waɗancan maganganu?
A to kaga wannan tambaya da kamin tambaya ne mai kyau, wanda kuma tambaya ne da ya jima yana susa min zuciya. Ka san kaman inda nake shugabanta, gaskiya fi sabilillahi, ka gani bani da tsoro, saboda na yadda da mutuwa ɗaya ne.
Haka ne.
Kuma a yau in wani abu ya faru da ni, muna da matasa da sun fi 1000 wanda za su maye gurbe na kuma su faɗa gaskiya. To mu a lokacin da muka ga gaskiya, muna fitowa mu faɗe shi. A wannan lokacin da muka fito muka ce Christopher Musa ya kamata ya yi gyara ko kuma bare ya gyara ba, ya sauka. Dalilin da ya sa, ai akwai wasu ministocin da kafin shi suna gurin, kuma shi shugaba Tinubu ya canja su bisa ga wasu kuskure.
Haka ne.
To kaga ya kamata muka ga wani abu mu hankar da shi Christopher Musa. Dalili shine, kasan Christopher Musa dan arewa ne.
Yawa, sai wasu ke cewa me yasa baka same shi ko ba ku ƙungiyar ku bata yi ƙoƙari ta zauna da shi don ta nuna masa in ma akwai kuskure ba, amma sai a kai a yada wajen.
Matakin da nake son kawo ka kenan. Kaga wani lokaci mu 'yan Najeriya ko kuma mu talakawa, in muna jin abu ya dame mu, a lokacin ranmu na ɓace, a lokacin muke ji ya kamata mu tura saƙo.
Haka ne.
A misali, an turo mana wannan soja, mun ga an kashe babban wannan soja, an kashe wayannan talakawa. Dan Allah, fi sabilillahi, lokacin da ya kamata mu tura sako shine lokacin da abin ke damin talaka, saboda mu daman mu talaka ne. A lokacin da abin ke damin talaka, talakan ya kamata mu tura saƙon shi. Ba ma duba kai da shugaban Tinubu baka wani abu ko kuma a kai minista. Kaga lokacin, wani lokacin ne magana. To wannan magana da muka yi kuma mun yi ne saboda mu kare shi mutuncin shi Christopher Musa.
To duk da haka.
Eh, a wannan lokacin ai ka dinga duba mu abu mu yan arewa, Ai mu 'yan arewa muna abu ne na gaskiya da gaskiya.
Eh, ba son kai cewa dan wani daga gefe na yake.
Ba son kai. Eh, ba son kai.
Ko me yayi.
A misali, in ka duba kaga, in kaga tarihin Christopher Musa inda ya fito, kaga a lokacin da ya riƙe Maiduguri, gefen GOC na Maiduguri, abu ne wanda da ka duba tarihin Christopher Musa, ya yi abu mai kyau a nan, a wannan mataki ya yi mai kyau, a wannan mataki ya yi mai kyau. Tarihi ne na duk wani babban soja da yake da arewa da ya alfahari da shi. To da aka bashi minista, bara mu so a wannan zaman nashi a za cewa an ɓata record ɗin shi ba, domin in Christopher Musa bai yi bai saura da ce shugaba ne wanda ba mai sauraron mutane ba, kowa ya zo ya dinga ce mishi kayi mai kyau, kayi mai kyau, da a zo wata rana wannan record ɗin shi da ya daga ƙasa zuwa sama a rusa shi gaba ɗaya.
Za a ɓata masa record,
To amma da yake shi shugaba ne mai saurara, a wannan lokacin sai ce, "To mene matsalan?" Muka ce mishi ka gyara, domin da Tinubu ya kawo shi a matsayin chief of defense staff, ya yi excellent well. A Christopher Musa na chief of defense staff, yana iya riƙe bindiga ya je hanyar Kaduna. Don Allah, rabonka da ka ji an yi kidnapping a hanyar Kaduna yaushe?
A gaskiya.
Amma shekarun baya, mulkin baya da ya wuce, hanyar Kaduna is a death trap.
A hanyar ba ta biyuwa ma.
Kullum kowane rana za ka samu ana kashe mutane. Tinubu na rantsar da Christopher Musa, wannan abin ta yi shiru. Ba dalilin da yasa ba komai ba ne, Christopher Musa da kaki a jikinsa lokacin yana chief of defense staff, yana ɗaukan bindiga ya fita operation, ya je daji da kansa a wani lokacin, kuma Allah ya taimake mu muka samu zaman lafiya. To kaga wannan zaton muke masa a matsayinsa na minister of defense. To sai muka zo muka samu wasu bambanci. Lokacin kaki na jikinsa, yanzu kaki baya jikinsa. Lokacin da ya iya fita ya je bakin daga da kansa, yanzu baya iya ya fita ya je bakin daga da kansa.
To shine aka ce kamar uzurin da baku kalla ba.
Sai wasu process. A shi sa na ce maka, a matsayin mu na shugabannin kungiyoyi, ba komai ba ne, mu talakan muke duba.
Eh, dole ku fito.
Dalilin da yasa lokacin da a zo mun neman zaɓe, mu da a tura mu koma wurin talakan, so ba mu kare talakan ba, aka ce mu koma ma talakawa magana, mai za su ce?
Ba ku da bakin magana.
Kaga ba mu da bakin magana. Shi yasa wani lokaci daga mun fita, ai Christopher Musa, Tinubu ne ya rantsar da shi, gwamnatin Tinubu ne. Yanzu na gama yabon Tinubu, amma kuma muka iya mu soke shi wani lokaci. Kaga muna dubawa ne, mu dinga dubawa mu ga me ya kamata mu yi. So a wannan daman ne ya ba mu muka ga cewa ai Christopher Musa ga abin da yake yi, ga abin da yake buƙata, ga abin da mu kuma ya kamata mu masa. Shi sa muka ga cewa to ya kamata mu haɗa kanmu gaba ɗaya mu ba shi shawara, kuma har gobe muna ba shi shawara. Kuma har gobe in muka ga abin da ba kyau, da mu fito mu bujire masa.
Kuma kun gamsu cewa yana gyarawa ɗin?
A'a, ai ba za mu ce mun gamsu 100% ba. Muna kan gamsuwa. Ba za mu ce mun gamsu 100% ba, sai mun tabbatar an daina kidnapping a arewa gaba ɗaya, sai mun tabbatar manoma sun koma suna noma, sai mun tabbatar talaka ne da kansa da ce ya gamsu da matsayin Christopher Musa, kuma talaka ne da ce ya gamsu da matsayin tsaro, ba mu a nan ba. To kaga mu a namu shine saƙon da talaka ya ba mu, da mu fito mu gaya ma gwamnati namu matsayin kenan. To muna nan muna aiki da shi Christopher Musa da sauran jami'an tsaro, muna aiki da su saboda mu tabbatar kakan cewa an samu zaman lafiya, talaka ya samu incin sa a arewa.
Na'am, to amma magana da ka ɗauko ta batun hanyoyi, wasu na ganin an ɗauko hanyar Ilela zuwa Badagry daga jihar Sokoto har zuwa jihar Lagos, wanda hanya ce da za ta rage sauri da zirga-zirga ko ta haɗa kudu da arewa. An ba da hanyoyi kamar ko hanya ta hanyar Gombe daga Akwanga har zuwa Maiduguri, daga ina har zuwa ina, an ba da hanyoyi, amma wasu na ganin cewa akwai siyasa a cikin waɗannan ba da hanyoyi, domin ba za a iya gama su kafin zaɓe ba. So wasu suna ga kamar dabara ce aka yi domin 'yan arewa su sake ba da ƙuri'unsu, in suka dawo kuma a yi watsi da hanyoyi.
A gaskiya fi sabilillahi, a wannan abu ne da dan ce maka an dai da a dinga yin siyasa da ci gaba, ai yana da kyau. Eh, ai shi abin da ake so a siyasan din, a yi siyasan din da akan na muku kaza ko kuma dan muku kaza, shine siyasan, ba siyasan da ban yi ba. Kuma abin da ce maka shine, Tinubu shi in yayi faɗa abu, mutum ne mai yi da cikawa. Kaga wannan hanyar da ya ɗauko yanzu, ka duba ka ga Hanyar a Calabar Coastal Highway ɗin nan, ka duba ga ai ya musu.
Ta lashe triliyoyin kuɗi.
Kuɗi, kaga ya musu. To wasu da gara a zo lokacin da babu ba kuɗin, ai gara mu gani a ƙasa. So na wannan magana da kayan nan, shi aiki na Tinubu ce da yi, in Allah ya da yi shi. Kuma mu muna nan a cikin gwamnatin nan, muna wakiltan arewacin Najeriya, kuma muna ganin abin da yake faruwa. Da mu ci gaba da gama talakoki ga matsayin da wannan aiki yake. In kuma talakoki sun ga wani abu, za su sanar da mu. Mu kuma ka da mu fito mu gama gwamnati, ko taƙi ko taso, da mu gaya mata gaskiya, saboda muna tare da ita. So wannan maganan a ce wai siyasa ne, inda Tinubu dai ba da aiki a yi din siyasa, ai yana da kyau, kuma Allah ya sa ya yi, kuma Allah ya daɗe, saboda Tinubu shi shugaba ne mai yi da cikawa.
To yanzu kai ka gamsu da yadda hanyoyin suke tafiya? Musamman na ji hanyar Badagry da zuwa Ilela an ce harama an fara ta.
Fi sabilillahi, na gamsu da wannan harkan 100%, saboda yanzu ka san tattalin arzikin duniya gaba ɗaya baya samuwa in ba hanyoyin kasuwanci. So wannan hanyoyin kuma zai ba mu dama mu yi hanyoyin kasuwanci wanda mutum ya sayi robobinsa daga Lagos zai iya ya shiga ƙauyukan mu a arewa ya je sayar da shi. Mutum ya ciyo albasansu da ƙauyukan arewa, zai iya shiga ƙauyukan Ogun State ya je ya sayar da su. To kaga wayannan abubuwan za su tada tattalin arziki. So gaskiya mun gamsu da wannan ayyukan 100%.
To bari mu dawo batun siyasa din. Ɗazu ka taɓo yadda kake ganin kamar 'yan adawa ne suke jin a jikinsu kamar APC ne take shiga cikin al'amarinsu da sauransu, kamar soke wannan rijista na jam'iyyar NDC, ga ADC din tana cikin wani hali. Anya kuwa ba za a yadda cewa ana mai da Najeriya one party system din ba, ko da ba Tinubu ba ne?
Dalilin da ya sa shine, ka san shi dan Najeriya, ko kuma zan ce maka shi dan siyasa, duk abin da ka masa fa ba za ka tsira ba, ko akan ruwa kake tafiya.
Eh, sai ya
dan adawa zai ce fa kana tayar masa da kura. Abin da ake so kawai, ana son ya zama ta cewa ka jajirce kuma kana jajircewa. Ni a koyaushe dan ba ma 'yan siyasan mu shawara da su dinga koyi da yanayin siyasan Tinubu. Kaga Tinubu, Tinubu fa a fatin adawa ya riƙe duk matsayinsa da Tinubu ya riƙe har ya zama shugaban kasa yanzu.
Eh, ta wata fuska ke? A adawa ya yi.
A adawa.
Eh, gaskiya.
A fatin adawa ya riƙe.
To ai shi an ba shi dama.
So a lokacin kowa ma an basa, ai ba kowa ma an basa dama, sai dai yanayin da ka ɗauke ta ne. An ba ma Tinubu dama a lokacin. Kana da sanin cewa akwai lokacin da Tinubu ya iya zama a Najeriya ba mai gudu ban Najeriya gaba ɗaya. To wani dama ka basa?
Gwagwarmaya ce.
Gwagwarmaya. So ina son 'yan siyasa su dinga riƙe gaskiya, mu tsaya gwagwarmaya, mu yi abin da ya kamata mu yi, mu yi abin da ya kamata mu yi. Su dinga ɗauko matasa masu gaskiya da riƙon amana, su daina zuwa suna samo irin, suna tsamo irin suna Fiu Bala suna kawo a matsayi wanda suke da cin amana. A'a, su dinga neman matasa su gani, su duba wane ne yake da track record, su duba, su neman matashi su gani tun daga ƙauyen su, su duba su gani me wannan yake yi kafin ya kai wannan matsayi. To amma kun kawo su irin suna Fiu Bala, kun kawo su kun sa a guri, mutumin da ko magana wannan mai kyau haka bai iya yi ba. To me kake son yanzu ya makan ba cin amana ba? Gaba ɗaya abin da 'yan siyasan mu ya kamata su yi, ya kamata su canza structure ɗinsu ne gaba ɗaya. Sun tsufa gaba ɗaya. Su je su duba su gani, su kawo mutanen da sun san cewa sun cancanta. Yanzu ka ga Tinubu, yanzu ka duba Tinubu, ka duba Tinubu yake, ka je ka duba ministocin shi.
Amma za ka ce
Yanzu ka duba ministocin Tinubu ka gani, yaran gefen da ya kawo, wanda ya kawo matasa wanda yana ganin sun cancanta. Amma mu nan in ga an ba ma matashin arewa matsayi, to an ba shi social media ne, coordinator ne na social media.
Shikenan.
Wanda muke ga matasan mu, yes, muke ga matasan mu ka su daina yadda da wannan matsayin saboda sun fi ƙarfin wannan matsayin. Amma bayan da nake maka yanzu, muna son after Tinubu da mu nemi shugaban kasa. A cikin matasan, yes, da mu duba wanda ya cancanta a arewa.
Ba tsoho ba.
Allahu akbar, ai ba lokaci ya wuce da za mu tura moto ta tashi ta bar mu da hayaki.
Bayan Tinubu 2031.
In Tinubu ya gama, In Tinubu ya gama, Tinubu na gama 2031, da mu duba matashi ne wanda ya cancanta a arewa, mu kawo mu ba sa shugaban kasa.
To kun fara nazarin irin matasan da ya kamata ku?
Mun yi nisa, saboda a duk duniya ba mu da inda muke, ba inda ake da 'yan siyasa wayanda suka cancanta a ba su matsayi da mulki kamar matasan arewa. Kuma ba duk duniya ba inda matasa ke fitowa su yi siyasa kuma suka san siyasa kamar matasan arewa. So mu muke da wayan abubuwan, mu muka san democracy, saboda da addininmu da al'adarmu da rayuwarmu duka akan rayuwar siyasa ne. To kaga mun cancanta, kaga ya kamata mu tattara waɗannan tsotsofin kaf, mu neman leda mu ɗaure su, sai mu je mu aje su, sai mu matasan sai mu fito.
Su su riƙa ba da shawara.
Su riƙa ba da shawara, saboda abin da Tinubu yi kenan, su sun ƙi su mana baya. Sun ƙi su mana baya. Abin da Tinubu yi yanzu kenan. To mu da mu yi da kanmu in su sun ƙi mana, saboda shi mulki ba da ka zanna ba ne a baka, a'a, mulki da ka fito ne ka yi gwagwarmaya ka karɓa. In ka karɓa, sai ka san me za ka yi da shi. To mun sa wando kafa ɗaya da su, kuma muna cikin wannan abin, kuma insha Allah da mu yi shi.
To muna muku fatan alkhairi. Zan so mu sake gayyato ka nan gaba don mu kalli batutuwa musamman akan abin da ya shafi arewa da irin raɗaɗin da kuke ji a matsayin ku na shugabanni da kuma yadda za a gyara. Akwai matasa da ana nan batun matsalar tsaro matasa ne, shaye-shayen miyagun ƙwayoyi matasa ne, ga ana fuskantar lokacin zaɓe da ake ganin dabar siyasa da sauran abubuwa da yawa. In Allah ya da za mu gayyato ka mu ci gaba da duba waɗannan. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. To masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci, duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, shugaban ƙungiyar matasan arewa, wato Arewa Youth Assembly, wato Ambassador Abdul Dan Bature, wanda muka duba wannan maudu'i tare da shi, a madadin Mr. Obed da Blessing wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Madam Febo ta sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.
Ana gode.